الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله da wannan safiya ta Alhamis 21 ga watan Almuharram, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, daidai da 10 ga watan tara na miladiya 2020. Muna cikin wannan littafi na Maulanmu Shehul Islami wa Sa'adatul Anami, Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Wannan littafi na Ruhul Adabi, wanda muke duba wannan sharhi na Maramun Nuqabi fi ta'fil Ruhul Adabi na Sheikh Muhammad Wuldi Sheikh Abdullahi Al-Murtini. Har yanzu dai muna cikin wannan baiti na 83, inda Maulana Shehul Islami bayan baitoci da suka gabata tun daga farkon littafin ya nuna mana tsantsar bin Allah da sallama manzan Allah, da yin ladabi a janibin halaran manzan Allah, da kuma zamantakewa da halitta gaba ɗaya lafiya. Sai yake nuna mana tsantsar yanda bawa zai zama sufi ɗin na gaske, ma'aikaci da sunnar manzan Allah. A baiti ɗaya sai ta taro wasu nukuɗoɗi guda uku wanda su ake ta nutsu a cikinsu cikin waɗannan kwanaki kuma da ma masu zuwa. A baiti na 83, Shehul Islam yana lazim kiyaman laili jawi ma'ida akala halalar sirfi aidan udda. Lazim kiyaman laili, ka lazimci kiyaman laili kai bawan Allah wanda kake so kai riko da sayyidina Rasulullahi, ka yi aiki da sunnar Manzon Allah yanda sahabbai suka yi, to ka lazimci kiyamun laili. Wannan mun yi magana ta wajen sati guda ko sama da haka akan sirrin kiyamun laili ɗin nan. Sannan a cikin dai baitin, cikin ɗaya cikin ukun waɗannan abubuwa da Shehul Islami yake nuna mana, jawi ma'ida, ka takaita abinci, takaita cin abinci. To jiya akan haka muka taso, malam ya kawo ayoyin Alƙur'ani wanda kacokan ɗin abin da muka karanta a jiya saƙo ne guda biyu, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi dukiya ya sani ajiya Allah ya bashi, ya hidimta wa bayan Allah cikin wannan dukiya ɗin, ya aiki da damarsa, ya aiki da lokacinsa, shi ne akwai karatun da ya gabata zai kenan. Sannan shi wanda yake talaka, wannan talaucin kada ya ɗauka kaskanci ne a gurin Allah, a'a, shi ma ya amfani da lokacinsa. Akwai ayyuka da yawa, wala Allah wannan talaucin ko babu ɗin ya zama faraga, wata dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya baiwa wannan marashi ɗin don ya bauta wa Allah. Kada ya ce an hana shi komai. Sannan saƙon da ya gabata a jiya, babban saƙo ga wanda yake marashi, talaka kenan za a kira, wanda ba shi da abin duniya, to ya kame daga sharri ga mutane da zagin mutane, musamman kada ya kallafa wa kansa kiyayya da gaba da jin haushin halittar Allah. Dan da yawa wani saboda wato rashin tawakkali da kana'a sai ya dinga jin haushin mutane in ya tashi ba shi da shi, musamman ya dinga jin haushin masu kuɗi, ko ya dinga jin haushin masu mulki, ko kawai ya dinga jin haushin mutane babu gaira babu dalili. Wallahi ba su suka kalzo man ba, rataya aka ba su, al'amarin dai daga Allah yake. To kullum irin waɗannan wato karatu da suke fitowa daga jikin littattafan sufaye, su sufaye ba su da wata madogara, ba su da wata makoma sai rayuwar Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallama da sahabban manzan Allah. Shi sa muna gode wa Allah da ya haɗa mu da bayin Allah wanda ba su ƙyale mu ba, kullum zakarar da mu suke, suna mayar da mu zuwa asali. Asali Allah, asali manzan Allah. Kada bawa ya zamana wato ya zo ya rayu a cikin rayuwar da bai san daga inda yake ba, kuma bai san a inda yake ba, kuma baya tunanin inda za shi, musamman a irin wannan lokaci wanda al'amura sun tsefe, sun yi zafi, wanda idan mutane ba kana'a suka samu ba sai a samu kai a cikin hallaka. Allah ya kare mu. Muna gode wa Allah da ya haɗa mu da manzan Allah. Muna gode wa Allah da ya haɗa mu muka zama almajiran Shehu Tijjani, muka zama mabiya na Maulana Shehu Ibrahim, wanda a cikin littafinsa muke ta nutso. To malam zai ci gaba da kawo mana hadisai dangane da yake ka taƙaita abinci. Shin kawai an yi ɗan adam ne saboda kullum ya ji shi ya zama ɗan kulle gajimaren yunwa, baratili karatu danki da ka cika rage gara ka cika kwan hannun Allah? Kawai mutum ya zo ba abin da ya sa a gaba sai rayuwar dabbobi, a ci kawai, a yi jima'i kawai, buƙatar rayuwar duniya. A'a, wallahi Allah bai yi mu dan haka ba. Saboda haka akwai tasliya cikin karatunmu na yau. Abin da ake kira tasliya, ban haƙuri da lallami da a mayar da tunaninka inda ya fito, inda ake son ya koma gurin Allah da manzo Allah. Dan ka tsinci kanka a yanzu baka samu abincin da zaka cika koshi da safe ba, ko ka ce koshi da rana, ko ka ce koshi da dare, ko ka da yunwa. Daman can haka ake son ka dan tsara rayuwar taka. Yawa, daman can haka ake son ka tsara rayuwar taka. Wanda suka rayu da manzo Allah mafifita sahabbai kenan, haka suka rayu. A taƙaice da yan uwa, bari mu koma cikin waɗannan hadisai dangane da sharhin wannan baiti na Shehu Ibrahim, kuma baitin ma ba gaba ɗayansa ba, ɗaya cikin ukun abin da ya faɗa a cikin baiti ɗaya, dan ka san musulmi an yi masa komai, sai dai in ya rasa inda zai je gano komai ɗin. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala ara'aytu sab'ina min ahli sufati ma minhum rajulun alayhi rida'un imma izarun wa imma kisa'un qad rabadu fi anaqihim فمنها ما يبلغ نصف الساقين ومنها ما يبلغ الكعبين فيجمعه بيده كراهية أن ترى عورته. رواه البخاري. Wannan hadisi na Imam al-Bukhari, Abu Huraira shi ya rawaita hadisin daga manzan Allah, ya ce ni na ga mutane mutum 70 daga cikin mutanen ahlus sufa, waɗanda ake kira ahlus sufa almajiran manzan Allah ne, muhajirai waɗanda suka zo Madina, ba su da gidaje, ba su da mataye, talakawa ne, wato jiran manzan Allah kurin suka zo, ma'ana gurin annabi suka zo, gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kurin suka zo, almajiran manzan Allah ne. Yace na ga mutum 70 a cikin su babu mai mayafi, mutum 70 a cikin su babu mai mayafi. Manyan mutane da suka rayu kenan a gaban manzan Allah. Wato ba wanda ya samu mayafi da abun ɗaurawa, ko dai a samu mutum da iya abun ɗaurawa, ko dai a samu mutum da mayafi kaɗai kawai. Waɗannan su ne kololuwar daraja bayan manzan Allah, amma ga abin da Allah ya musu. Wannan ana fa gaya mana rayuwa ne, mu kwantar da hankalin wallahi. Wanda ma ya ɗauka da zafi ya ajiye, wanda ya ɗauka da zafi a rayuwar duniya wallahi ya ajiye. Ga ƙololuwar yaddaddin bayan Allah wanda Allah ya zaɓi rayuwarsu kuma ce albarka, kuma yau su ake ji. Abu Huraira ne yake ba da wannan labarin, yana daga cikinsu. Ya ce babu mai kaya biyu, a samu dai wani abin da mutum zai ɗaura, dama ba magana wai riga ko wando tukuna, abin ɗaurawa da yafawa, ko dai wanda ya samu abin ɗaurawa shi kadai, ko wanda ya samu abin yafawa shi kadai. Wato kisawo an ce riga ce da kawai kaman bargo ne ko gwado, a huda kan, a huda tsakiyarsa a kibo, a ɗaure nan, a ɗaure nan. Sahaba annabi, wannan ya ishe mu karatu wallahi. In mun ɗauki duniya da zafi, billahi azim mu ajiye ta wallahi. Wahala ce, wahalar da al'umma take yi In dai mutum ya zama zuciyarsa kullum ita yake tunani, masu akwai yake kallo, masu kuɗi yake kallo, kawai lissafe lissafe, kuma lissafe lissafen gashi yanzu duk sun ji kamuwa. Mutane suna cikin rayuwa mai wahala a yanzu. Irin wannan karatun ya kamata al'umma su ji wallahi a yanzu, saboda hankalinsu ya kwanta. Matuƙar Allah ya yi ka musulmi, wallahi ka kwantar da hankalinka, Allah ya ma komai. Ya ce sai dai mutum ya kama gefe da gefe ya daure kafaɗarsa. Wasu daga cikin masu tufafin wani ya kai rabin ƙori, wani ya kai daidai da idanuwan sawu, wani wata rigar ko kuwa wani mayafin ya kai daidai da idan sawu. Ana mun fahimci karatu ba dan tufafi sun je dab da idan sawu ba laifi ba ne. Abin da aka hana musulmi rigarsa ta ja ƙasa ko wandonsa ya ja ƙasa. Wanda Abu Hurairah yake wani mayafin nasa ya kai dab da idan sawu, wani kuma rabin ƙori, sai ya tattaro ya ɗan ɗaga ka da ga al'aurarsa yana ɗaure yana sirce al'aurarsa. Wannan fa su ne sahabbai. Da duniya wata girmamawa ke samunta da fantamawa, su ya kamata a baiwa, su za a ba. To ba wata aba ba ce, ba wata abar kafafa ba ce ita duniyar. Shi za wanda suka zo da rayuwar manzo Allah, saboda kaga ji an gaya ma a baitin Shehu Ibrahim ya ce jawi ma'ida, ka karanta abinci ka dinga tunanin ai kai ba a lokacin da za a karanta abinci. A wanda suka fi ka sun karanta abincin, hasali ma babu, sun fi ka komai, kuma ba za ka yi su ba, komai za ka yi na ibada. Wannan hadisi Bukhari, Imam Bukhari ya fitar da shi. Haka hadisi na gaba, wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ad-dunya sijnul mu'mini wa jannatul kafiri, rawahu Muslimun. Hadisi Imam Muslim kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duniya kurkukun mu'mini ce, kuma wato aljanna kafiri ce. Malamai sun yi fassara duk abin da mumini zai samu a duniyan nan na jin daɗi da fantamawar rayuwa, to inda za a nuna masa abin da Allah ya tanada masa a lahira, to zai gane a cikin wato kurkuku yake. Sannan kafiri duk wahalar da zai sha a duniyan nan yana ganin talauci da kunci, da za a nuna masa bala'in da yake jiransa a lahira, to zai gane duniya aljannarsa ce. Malamai suna cewa shi hadisin ba ya nuna cewa kowane musulmi ko kowane mumini sai ka gan shi cikin wujiga wujiga, cikin fitik ba, ba haka hadisin yake nufi ba. Kada wasu daga cikin waɗanda sun yi wa musulunci mummunar fahimtar su kuma, ka san abin a ciza a hura ne. Akwai waɗanda sun yi wa musulunci mummunar fahimta, musamman in ka dawo arewacin Najeriya, ƙasar Hausa Fulani, abin da suke so su ga wanda ya tunkari Allah wujiga wujiga fitik ba shi da kuma. A'a, Allah yakan azarta wanda ya so din. To idan Allah ya azarta wanda ya so, in dai mutum mumini ne, duk abin da ya samu na duniya, to inda za a nuna masa aljannarsa, to zai gane yanzu a cikin kurkuku ma yake gaba ɗaya. Shi ko kafiri duk wahalar da yake sha a duniya, to aljanna yake. Fassara hadisin kenan. Na fata a fahimci wannan. Yawwa. Sai hadisi na gaba, wa an Abil Abbas Sahal bin Sa'ad Nisa'idi radiyallahu anhu qala جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. حديث حسن رواه ابن ماجه وغيره بأسانيد حسنة. حديث ne daga Abul Abbas Sahali dan Sa'ad ne Sa'idi, Allah kare da gare shi. Yace wani mutum ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yace ya Rasulullahi, ni abin da nazo neman fatawa gurinka, ka nuna min aikin da idan na yi shi Allah zai so ni, mutane za su so ni, in samu soyayyar Allah, in samu soyayyar mutane. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace wato ka guji duniya, Allah zai so ka. Sannan ka guji abin hannun mutane. Wani hadisi ma yace in kana da abin da zaka ba su ma ba su, sai mutane su so ka. Wannan shine wato jawami'ul kalim na manzan Allah. Ya faɗi takaitaccen magana wadda in zaka cika littattafan duniyar nan gaba ɗaya da fasarar ta bata gama fasarwa ba. Sai jawami'ul kalim, wato in ka guji duniya, ita duniya ba wai sa akai karka ci, karka sha ko karka yi sutura, a'a, kada ka sa ta aka bar hannunka, ka kwana da ita, ka tashi da ita, kwata kwata baka tuna sayyidina Rasulullahi, Baka tuna bayan Allah na gari, kawai kai kullum ka kwan duniya ka tashi duniya. Wannan an hana ka duniya in ta zo ma, in ka bi kowa dukiya, in dai ba ita ce a cikin zuciyarka ba, Allah ne da manzon Allah, to ba ta cutar da kai ba ita duniya. Ka yi aiki da wannan hadisi. Sannan yake ka guji abin hannun mutane, ka ga bara, maula, timasanci, wato halin nan da wasu suke na wani banza naka dukiya, manzo Allah yake ba musulunci ba ne. Ka guji halin na wani banza naka dukiya, shine ma inda nasi aiko mutum ya kallafa wa kansa roƙo da bara da zubar da mutunci a inda ku bata kamata ya hakan ba. Wannan hadisi Ibn Majah ya rawaita hadisin da waninsa da sanadai kyawawa. Sai hadisi na gaba, za mu ɗan saki kafa kaɗan saboda hadisan suna da dama, kuma so muke magana nukuɗan nan ta jawi ma'ida, taƙaita abincin rayuwa, taƙaitawa. Wa an Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu kala, bari ga muku da Hausa. Eh, tunda ai Hausa na ke ji ko? Hadisin daga Nu'man dan Bashir, Allah ya kare da gare shi. Yace Sayyidina Umar dan Khattabi wato ya kalli abin da mutane suka samu na duniya a zamanin halifancinsa, ya ga irin wahalar da sabon manzo Allah na farko suka sha wahala, amma yanzu a rayuwarsa har gashi duniya ma ta fara samu a hannun sahabbai. Sai na Umar yake cewa wallahi tallahi na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rayuwar da muka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana wuni ya kwana yana jujjuyawa, bai samu ko da makaskanci a cikin dabino abin da zai toshe yunwarsa da shi ba. Na sha ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuni sir ya kwana bai samu abin da dabinan da zai toshe yunwarsa da shi ba. To wannan fa sayyidina Rasulullahi kenan sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana mana tasliya dangane da halin da muka tsinci kanmu a ciki a kowane irin lokaci, kuma yana nuna mana koyi. Sannan idan ka tsinci kanka cikin babu, to kai waye dan ka tsinci kanka cikin babu, kai waye? Wala Allah ma baka isan ba ne shi ya sa ma aka dan raga ma haka. Baka isan ba ne, da ka isa da sai ma gaba da haka. Ga hadisi na sai da Aisha, Allah ya kare da gare ta, ya ce iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba saba koshi daga gurasa ta sha'ir yau da gobe ba, tunda muke a gidan Annabi ba taɓa samun special na abinci an ciyo da gobe ba. Eh, gidan da yafi kowane gida kenan duniya ko lahira, awwalan ko akhiran, tunda Allah dai ba gida ne da shi ba. Shi dai manzo Allah shine mai gida ko shine mutum mai gida. To babu wani gida da yake gidan manzo Allah ba a taɓa samun wani abinci na daban a ci yau a ci gobe a gidan manzon Allah. Amma mu yanzu kaga ai babban wai girman mu a ce kullum ana ɗora girki a gidanmu. Haka ne ai ko? Kullum mu a iya hankalin mu kenan, nan ne iya hankalin mu. Ita ce har aka karɓi ran manzon Allah. Kari da Musulmi suka rawaita hadisin. A wata ruwaya kuma cewa iyalan gidan Annabi ba su taɓa cin abinci sun ƙoshi ba tun da ya dawo Madina daga abincin alkama tsarkakiya kwana 3 a jere. A ce a ci abinci mai kyau tsaftatacce wanda ya fi na kowa har aka karɓi ran manzon Allah. Hadisin gaba daga Nu'man dan Bashir, Allah ƙara yarda gare su, da Nu'man din da Bashiru. Shi Nu'man dan Bashir yake cewa wallahi na ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, na ga annabin nan naku sallallahu alaihi wa sallama bai samu ko da rididdigaggen dabino na baya bayan ba, kamar adawa a kira ta burtuntuna ko abinci ba shi da tsada, abin da zai cika cikinsa. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi har yanzu. Amma duk da haka a wani lokaci kuma sai ga manzo Allah ya raba tiriliyan. Eh, tiriliyan har huɗu mun buga a lissafin bara. Akwai lokacin da manzo Allah ya ba da kyautar naira tiriliyan irin ta Najeriya, in an buga da kuɗin Najeriya, naira tiriliyan wajen tiriliyan 4, budget ɗin kuɗin ƙasa kenan. Amma kuma gashi kuma yanda aka yi. Kaga a can ɗin dan kada mai akwai ya gane ko ba baya tare da Allah. Nan kuma dan kada marashi ya gane ko baya tare da Allah. Shi a cikin annabi aka tattaro komai ne. Shi yasa yanzu in ka tsinci kanka baka da shi, kana tare da Allah, kana tare da manzon Allah. In ka tsinci kanka kana da shi, to ga aikin da manzon Allah ya da ya samu din. A yanzu dai a duniya ba wanda zai iya baka kyautar tiriliyan 4. Ba shi. Ko ƙasa ba ta isa ta baka kyautar naira tiriliyan 4 ba. Ko budget da ake lissafin dokin rana ake.
Ana hasashen gangar mai za ta kai kaza, sai gangar ta fashe wani lokaci ta lalace ta wannan ba kuɗin. Yanzu nan nake ji a labarai, yanzu tsarin da ake wa 'yan Najeriya, Najeriya za ta fita daga talauci a shekara ta 2050. To kaga wanda sanda aka zaɓe suke ta tsalle za su sha jarmiya sai 2050. Eh, irin wannan tsari in ka duba abu ne wanda ke wanda aka tsara rayuwarsa. Ashe kaga daɗin ma ba yanzu ba ne, sai nan da shekara 30. Kaga yanzu dan shekara 30 ya shirya sai nan da ya kai shekara 60. Ka fara wurin gashi ma baka ƙasa. Allah in ma baka ƙasa. To ashe kenan kaga ita rayuwa da kake ganin ta, ka je ka bi mutanen manzan Allah. Su gaya ma abin da suka fahimta a hadisan manzan Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Sha yanzu magani yanzu sai dai haɗa ka da sai na Rasulullahi. Yawa. Amma lokacin da aka zo zaɓuɓɓukan nan kun sani sanda aka ce wasu suka dinga tumuwa a ƙasa saboda jin daɗi. Wani ya keke ta rigarsa, wani ya sha ruwan kwata, wani cinna baburansa wuta, sun murna. Yanzu yana raye sai ya ji Allahu akbar. Eh, wani yayi to duka gashi. Saboda haka wallahi ka gamu da na Allah su haɗa ka da Allah kullum. In dukiya ta same ka matuƙar kana tare da Allah da manzo Allah ba su shige ka ba. In talauci ya same ka matuƙar kana tare da Allah da manzo Allah talauci ba zai shige ka ba. Domin za a gaya ma talakawan, kuma za a gaya ma ita kanta wadatar, kuma a gaya ma wadatar me ake da ita a Allah, a gaya ma talaucin yaya ake sarrafa shi. Akwai bayan da ake sarrafa talauci. Yau ya ma kyau. Wannan shine abubuwan da waɗannan littattafai na Shehu Ibrahim Nyass suke kawo mana, ake zakulo mana abin da Shehu Ibrahim yayi. Ko muna gaya duniya ne wanda bai san ma Shehu Ibrahim ba, in wani ya baka labarin ƙarya to ga fa aikin Shehu Ibrahim, ga irin abubuwan da ya dunkule mana a cikin rayuwarsa. Yawwa, sai hadisi na gaba yake cewa shi sai na Umar mu gama wannan Umar bin Bashir radiyallahu ta'ala ra'aytu nabiyakum, na ga manzo Allah annabinku, wato annabin mu kenan. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya rawaice shi, cewa na ga manzo Allah yana wuni ya kwana wa abin da zai toshe yunwarsa da ita da shi, abin da zai toshe yunwarsa da shi. Imam Muslim ya rawaice wannan hadisi. Sai da hadisin Abu Huraira kuma mawa dai. Abu Huraira rantsewa yayi da Allah. Abu Huraira baka bin sa bashi rantsuwa ba. Yace billahi allazi la ilaha illa huwa. Na kasance ina zuwa in kifa kai ciki na a ƙasa, in runguma ƙasa saboda cikin ba zan iya tafiya ba. Na faɗi. Sahabi ne na annabi. Yana daga cikin mukusiruna na masu rawaita hadisai na manzan Allah. Yace wallahi yunwa ta sa lokaci sai dai in kife a ƙasa, in rungume ƙasa. Wani yanzu yana raye yana ganin shi kamar ba musulmi ba ne saboda an ba shi talauci, kamar ma ba a yi da shi. To Abu Huraira ya fi ka, ya fi ka, ya fi ka. Yace rungume ciki na da rungume hanta ta a ƙasa saboda yunwa. Yace wallahi na kasance ina ɗaura dutse a cikina saboda shi kayan ciki in dai za su yi rakab rakab to dan adam yanzu zai faɗi. Shi yasa za ka ga sunna ta nuna ana ɗaure ciki da dutse. Shi yasa za ka ga wato masu ilimin zamani akan harkar ɗamara, za ka ga mai taiɓa bai cika gudu ba sosai. Za ga an sa belet an ɗaure cikin mutum saboda ya fi gudu, ya fi jin ƙarfi a jiki. Saboda matuƙar kayan cikin mutum suna rawa ba zai iya yin gudu ko wasu ayyuka ba. Yace wallahi na kasance ina ɗaura dutse a cikina saboda me? Yace saboda yunwa. Abu Hurairah kenan. To ya ce wallahi wata rana ko da yunwa ta kai yunwa sai na je na faɗi akan hanyar sahabbai inda sahabbai suke wucewa, sai je ya faɗi yake jiran su. Kowane sahabi idan ya wuce, kowane sahabi idan ya wuce, sai Abu Huraira ya dinga tambayarsa, wai me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ne ma jiya? Me annabi ya faɗa jiya? Sahabi ya ba Abu Huraira labarin ai manzon Allah abin da ya faɗa kaza ya faɗa kaza ya faɗa. Shike na yake yunwa ta kifar da ni, na gama tambayar sauran sahabbai ba wanda ya gano me yake tare da ni. Kawai sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo ta hanya, dama hanyar sa na tara. Annabi yana gani na sai ya murmushi.
Alimun bi sirril gaibi kenan, awwal kiyanihi kenan. Shi manzo Allah ya gane tuni, sai manzo Allah ya mun murmushi da ya gani sallallahu alaihi wasallam. Halifar Allah ne. Annabi ya san abin da yake magana a fuskata, wato labarin zuciya a tambayi fuska. Annabi a nan ma nasin ta yi wa Arafa ma fi wajhi wa ma fi nafsi. Sahabi ne ya ce ya san abin da ke fuskata da abin da ke cikin zuciyata. Kakka ce ba wanda ya san abin da ke cikin zuciya sai Allah. Eh, sai Allah, amma yana ba da aran sufa, yana ba da aran sufa domin manzo Allah khalifar Allah ne. Da kullu ilami inda su ilahina fa fi sawa'un muksirun wa akuram li kazalika awsaful amini li'annahu ka awsafi min duni farqin wala mai. Yace ya san abin da yake cikin raina. Sai manzo Allah ya ce ya baban mage. Nace labbaika ya rasulullah. Nace ta samu kenan tunda naje mun wannan kirar. Shine ya abahir. Yace zo mu tafi. Yace sai muka tafi kawai, sai na biyo manzo Allah ina rarragowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai shiga gida, ya sallama, ya nemi izini, aka yi masa izini. Gidansa ne, annabi ya koya mana sai mun yi sallama. Da annabi ya shiga, ni ma ya min izini ya shiga. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu wani nono a wani daro ko a wani koko ko a wani jek haka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan nonon daga ina kuma? Sai matayen manzo Allah suka ce ai wane ne ya kama hadiya, ko wanke ce ta kama hadiya, kamar yadda hadisin yake nuna ana. Sai manzo Allah ya ce da ni ya baban mage. Nace amsa ka Rasulullah. Kaga ta samu kenan tunda ya ji kira ga abinci kuma an san yana jin yunwa. Aka ce ya baban mage, ce amsa ka ya Rasulullah. Sai ta je kaka kira mun ahalus sufati. Yace ab, ni ta nake za a fara ta ni da na faɗi da yunwa, ina ni ina ahalus sufa. Sai ce to amma kuma abin ya zama umarnin manzo Allah. Wannan imtihani ne ga manzo Allah, imtihani ne zai wa Abu Huraira. Wato an san halin da ake kake ciki, amma sai an kwankwasa ka an ga yaya. Annabi ke zai kira wasu. Abu Huraira ya ce ahli sufa idan ba ku san su ba, in ji Abu Huraira, wasu mutane ne baki na musulunci da suke zuwa tare a Madina, ba su da gidaje, ba su da mataye, ba su da iyalai, kuma ba wanda ya tattaro su. Yanda abin yake, idan sadaka ta zo wa manzon Allah, annabi sai ya ɗauki, sai ya tura ta kacokan a kai musu. Amma idan hadiya ce, manzon Allah yakan dan taba daga cikin hadiya, domin shi manzon Allah baya cin sadaka sai kyauta. Sai in kyauta ce sai ya ci daga ciki ya ba su, amma sadaka ce komai girman ta sai a tura musu. Saboda haka to wannan nono hadiya ce a cikin ɗan ƙoƙo. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in je in kira su. Wannan abin da annabi ya ce min, wallahi a cikin zuciya ta raina ya ɓaci, domin ni a iya imani na nonon nan bai fi ƙarfi na ba, kuma ni aka gani da ni aka taho. Kaga kenan kamata ya gani shi a iya tunaninsa, kamata ya kama a ce masa warat ta gardi ya gama da nono. Yace abin ya bata min rai, amma kuma ba yan da zan. Yace wa ma hadha labani fi ahli sufa, shine abin da ya fara. Yace ina mutanen ahli sufa mutum wajen 80. A can ma ya lissafa mutum 70, amma an yi ittifaƙin mutanen ahli sufa sun kai mutum 80 da doriya. Yace ina wannan nono na ɗan koko wanda Abu Huraira yake ganin damarsa, wai kana ganin dama, ana ganin dama fura waye waye ya Hausa ba. Yace ina ganin damar nonon nan, ina ahli sufa, ina wannan, in ji shi a zuciyarsa, tunda zai ce a zuci, a zuci ba a fili zai gaya manzo Allah wannan ba, ya karaya. Yace fa kunta haq an usiba min hadha al-labni shurbatan. Yace kamata ya abannin kwankwaɗe nonon, shine shurbatan ai. Kamata ya abannin kwankwaɗe nonon nan in samu ƙarfi da shi. Shi abin da ya fahimta kenan. Shi kenan sai na tafi kawai dai zuciyata tana tiriya mun ya ra'i ne. Suka zo kuwa, shine da suka zo sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan kowanne daga cikinsu ya samu guri ya zauna, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Yace ni ko ina kallon su, ina tariya ko ta ni za a fara. Sai manzo Allah ya ce ya abahir, ya baban mage. Nace labbaika, nace amsa ka ya rasulullahi. Nace da Hausa za mu karasa saboda lokaci ko. Nace amsa ka ya rasulullahi.
Yace ina wannan kokon nonon? Yace gashi. Yace ba su. Eh, kuma nan ma yace sai nake tunani a zuci, ba ya Rasulullah, a zuci yace ba su. Saboda haka sai na ɗauki kokon nono sai na ba su. Na ba na farko, na ga ina ta Allah, ta Allah za ya rage. Eh, na farko. To na farko ina sha, ina sha, na ga ya sha, ya sha, ya sha, ya ko ya ce alhamdulillah, sai na ga nono a yanda yake. Na ba na biyu, na ga nono a yanda yake. A taƙaice da yake sai da na zagaya mutanen nan wajen mutum 70 kaf, kowa ya sha ya ƙoshi. An gane ko? Bari mu ƙarasa da larabci. Yace hatta ta haitu ilan nabi sallallahu alaihi wasallama wa qadara wal qaumu kulluhum. Sai na wato har abu ya ƙare, sai na ajiye wannan koko tab da nono, na ajiye shi a gaban manzo Allah, kowa ya ƙoshi. Fa kazal qada, sai manzo Allah ya karɓi wannan jak ko kofi, fa wadahu ala yadi, ya dora shi a gabansa, fa nazara ilayya fa tabassama. Sai manzo Allah kawai ya kalla, sai mun dariya. Sai ai ka san na san me kake faɗa a zuci, ka san na sani, ka san na sani. Annabi kawai zai mun ido wanda ba sama a tselayya, sai mun dariya. Fa qala, sai annabi ya ce ya Abahir, ya baban mage. Fa qultu labbaika ya Rasulullah, nace amsa haka ya ma'aikin Allah. Qala, sai annabi ya ce baki to ana wa anta. Yace yanzu saura ni da kai. Eh, yace saura ni da kai. Fa qultu sadaqata, nace wallahi gaskiya ne ya Rasulullah. Wato magana ce a cikin magana fa. Yanzu ne saura ni da kai. Shine manza kala, sai annabi ya ce ko to zauna. Yace na zauna Rasulullah. Ya shirbi fa sharbi sha. Sai ka addu, sai ko na zauna. Fa sharibtu, na mauda. Dan haƙi zai kalmar ana na mauɗa, na mauɗa, na mauɗa, na ɗaga kai na annabi ce wallahi sai ka ƙara. Kaga nan ba annabi yana nufin a cika cikin bane, a'a, tabkitan ne, saboda an san mai yake tunani. Annabi yake sai na ƙara, yace na sake sha, na sake sha, annabi yace wallahi sai ka ƙara. Daga ƙarshe nace ya Rasulullah, ai mun akwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mu masaka sun gani. Sahibul mu'jizati yace abin da yace la wallazi ba a saka bil haqqi ma ajid lahu masalakan, na rantse da ubangijin da ya aiko ka da gaskiya, babu masaka tsinke a cikin cikin nan nawa. Jawura kala, sai manzo Allah ya ce fa arini, to kawo. Fa dai turkada, sai na ba manzo Allah wannan koko kofi. Fa hamidallah, sai ya gode wa Allah, saboda Allah ya girmama shi. Sahibul mu'jiz ne, gode wa Allah. Wasan mai bismillah wa sharibal fadlata, manzo Allah ya sanya raguwa. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ne ya rawaice shi. Sahihin hadisi ne, shine mai lamba 1 a gurin malaman hadisi ko? To hadisin Imam al-Bukhari ne. Allahumma salli ala sahibil mu'jizati. Na yi tunanin za mu karkare maganar wato jawi ma'ida ɗin nan, ba za ta karkaru ba a yau. Wajibi ne mu dakata a nan, sauran hadisan sai ranar Asabar sai mu dora, saboda ranar Juma'a akwai abin da muke na hidima ga manzon Allah na salati da taslimi a cikin littafin diwani. To wannan karatuttuka ne da hadisin ya ɗauko da yawa. Na farko, al'ummar yanzu, dan mutum ya tsinci kanka a cikin ƙarancin abinci, ba kanka farau ba, kai amfani da wannan ka bauta Allah. Yawa, kada mutane suna wayo Allah, wayo yunwa, wayo, ka tafi gurin Allah ka sallama manzo Allah. Ka san cewa wanda suka fi ka sun gamu da haka, kuma sun yi amfani da ita wannan lokacin sun bauta wa Allah. Allah bar mu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya saka sabon annabi da alheri. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم عليه حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Lambar waya ita ce 070 36 23 27 21. Kuma muna godiya ga waɗanda suke bi ga wannan karatuka da ake yi, ba don mun iya ba, muna kwaikwayo ne, mu dai mutane ne wanda masoya manzan Allah ne.
Almajiran Shehu Tijani, mabiya Shehu Ibrahim, cikin abubuwan da ya bayyana mana halayyarsa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.